Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muna nan muna magana a cikin wannan littafi Risala fi Dima'i Tabi'iyya Linnisa na Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullahu wa nafa'ana Allah bi ulumihi. Mun fara magana akan jinin biki. Yace a magana akan jinin biki a kwana 40, wa'insu malamai suna cewa bai da iyaka, ko aƙalla ko aksara. Qultu, malam ya ce, wa ala hadha fa idza zada damuha ala al-arba'ina wa kana laha 'adatun bi inqita'ihi ba'd aw dhaharat fihi imaratu qurb al-inqita' intazarat hatta yanqati'a wa illa igtasalat inda tamam al-arba'in. Malam ya ce idan mace hailanta ya kai kwana 40 amma ta ga alaman zai yanke, so ta tsaya din ya yanke sannan ta wanka. In bata ga alaman yankewa ba, in ya cika kwana 40 ta yanke ta wanka, li'annahu galib, dan shine galibi, illa an yusadifa zamanu haidiha, sai dai kuma idan ya zo daidai da lokacin hailanta, fatajlisu hatta yantahi zaman al-haid, sai ta zauna har hailan ya ƙarashe. Fa idan qata'a ba'da dhalika fayanbaghi an yakuna kal'ada laha fata'malu bihasbihi fil mustaqbal, sai ta kula da haihuwanta na farko da yadda ta jinin biki, sai ta mai da shi al'adanta saboda gaba. Amma dai ba a haɗa biki da haila, a kula da wannan sosai, ba a haɗa biki da haila, kowanne yana zaman kanshi ne. Fa idan qata'a ba'da dhalika wa in istamarra fa hiya mustahada, idan ya ci gaba ta zamo mai jinin larura, tarji'u ila ahkamil mustahadati sabiqa, sai ta koma zuwa ga hukunce hukuncen mace mai jinin larura wanda ya gabata. Walau tahurat bin qita'id dami anha fa hiya tahir, inda a ce za ta samu tsarki jini ya yanke mata, ma'ana ta haihu bayan kwana 7 kawai sai jinin ya ɗauke, walau qabla al-arba'ina, ko da kwana 40 ɗin ba su cika ba, fatar tasilu, sai ta wanka, wa tusalli, ta sallah, wa tasumu, ta azumi, wa jami'uha zawjuha, mijinta ya zo mata ko da bayan haihuwanta ne da sati ɗaya ko kwana ɗaya, illa an yakuna linqita aqalla min yawmin, sai dai idan ya kasance jinin ya yanke ne a abin da bai kai yini ɗaya ba, fala hukuma lahu, wannan bai da hukunci. Qalahu fil Mughni. Wala yathbutu nifas illa idza wada'at ma tabayyana fihi khalqul insan, ba a cewa mace tana biki sai dai idan ta haifi abin da halittan ɗan adam ya bayyana a ciki. Falau wada'at saqatan sagiran, inda a ce mace za ta haifi saktan sagiran, ta yi ɓari, ƙaramin ɓari, lam yatabayyan fihi khalqul insan, wanda halittan ɗan adam bai bayyana ba a cikin wannan ɓari, falaisa damuha damu nifasin, to wannan jini bai zamo jinin biki ba. Ɓari daban, haihuwa daban. Bal huwa damu irkin, ya zama jinin ciwo, fa yakunu hukuma hukumul mustahada, kaga hukuncin ta ya zama hukuncin mai istihada. Kenan mace idan ta ɓari wata ɗaya, wata biyu, wata uku ta ɓari, wannan jini da yake zuwa mata ba jinin haila ba ne, ba jinin biki ba ne, jinin istihada ne. Bari da mace ta yi bai hana ta yin ibada har da wannan jinin na bari, matuƙar ɗan bai riga ya kai lokacin da ainihin za a ce ya cika siffan ɗan adam ba. Wa aqallu muddatin tabayyana fiha khalqul insani 80 yawman min ibtida'il hamli, mafi ƙarancin abin da ciki za a ce ya zama mutum ko suran mutum ta bayyana a gare shi ne kwana 80, wa galibu ha 90 yawman, yawanci dai kwana 90 ne, wata 3. Don haka duk macen da ta bari, barin da bai kai wata 3 ba, to wannan jini da yake zuwa baya hana ta ibada. Mata ku saurara, duk macen da ta bari, barin nan bai kai wata 3 ba, jinin da yake zuwa ba jinin haihuwa ba ne, ba jinin haila ba ne, jinin ciwo ne, ta nemi maganin da zai tsaye da jinin kuma ta ci gaba da ibada. Amma idan cikin nata ya wuce wata 3 sannan ta bari, to wannan barin da ta ya zamo jinin haihuwa. Qala al-Majd ibn Taymiyyah, Majduddin ibn Taymiyyah ya ce, fa mata ra'at yawman ala talqin qablaha lam taltafit ilayhi wa ba'daha tumsiku 'an as-salati was-siyam. Yace idan ta ga ainihin naƙuda ya zo mata, don haka ba za ta waiwayi wannan naƙudan ba, sai bayan haka idan ta ga alaman naƙuda ya zo da jini, to shine za ta daina sallah da azumi. Thumma in kashafa al'amru ba'da al-wadi ala khilafi zahir, sannan bayan ta haihu kuma idan ya bayyana cewa ba haka abin da ta yi tsammani ba haka ba ne, Fastadrakat, sai ta rama abin da bata sallata ba in ta bayyana ba ainihin jinin biki ba ne ko ba biki ba ne. Wa in lam yankashif al-amru istamarra hukmu zahir fala i'ada. In ko mace ta fara naƙuda kwana 1 ko kwana 2, jini ya fara zubowa, sai ta daina sallah kafin ta haihu, har ta haihun kuma jini ya ci gaba da zubowa, shikenan babu ramuwan sallah a kanta. In dai ta fara naƙuda tana jin tuƙawan ciki da naƙuda, to za ta daina. Amma in dai naƙudan ya zo mata da jini kafin ta haihu, za ta daina ibada. Naqalahu anhu fi sharh al-iqna. Ahkamun nifas, hukunce hukuncen jinin biki. Ahkamun nifas ka ahkamil haidi sawa'an bi sawa'in. Malam ya ce da hukunce hukuncen jinin biki da hukunce hukuncen jinin haila, malam ya ce ai dukkansu ɗaya ne, illa fi ma yali, sai dai akwai waɗansu matsaloli kaɗan waɗanda suka bambance jinin biki da jinin haila. Al'awwal, na farko, al'iddatu fa tu'tabaru bit-talaqi bil haidi dunan nifasi. Yace kaga ita idda ana ƙirga idda ne da jini uku ba da jinin haihuwa ba, li'annahu in kana talaqu qabla wadi'il hamli in qadat al-idda bi wadi'ihi la bin nifasi. Dan in mutum ya saki matar shi tana da ciki, to ai tana haihuwa ne ta gama ainihin idda, ba wai dan ta yi jini ba. Wa in kana talaqu ba'da al-wadi'i intazara ruju' al-haid kama sabaqa. In kuma mutum ya saki matar shi bayan ta haihu tana jinin biki, to sai ta bari ta gama jinin biki, ba za ta ƙirga shi a matsayin jini ba, sannan sai ta yi haila uku kuma sababbi. Asani, bambanci na biyu, muddatul ila'i bi yuhsabu minha muddatul haidi wa la yuhsabu minha muddatul nifasi. Idan mutum ya ila'i da matar shi ya ce ya rantse da Allah, lilladina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhurin, ya ce ya rantse da Allah wata 4 ba zai kusanci matar shi ba, to wannan wata hudun za a dinga kirgawa har da hailan da take yi. Amma idan ta haihu ba za a ƙirga da kwanakin da take jinin biki ba. Shi jinin biki ba a ƙirga shi a cikin wata 4 na kwanakin ila'i. Kenan ila'in ya ƙara tsayi kenan. Ya ce wal ila'u, abin da ake nufi da ila'i, an yi halifa rajulu ala tarki jima'i imra'ati abadan aw muddatan tazidu ala arba'ati ashhurin. Mutum ya rantsuwa ba zai ƙara saduwa da matar shi ba har abada ko kuma ainihin sama da wata 4. Fa idza halafa, in ya rantse, wa talabatu bil jima'i, ta buƙaci ya kwanta da ita, ja'ala lahu ju'il lahu muddatu arba'ati ashhurin min halfihi, za a sanya mai to wata 4 daga sanda ya rantse. Fa idza tammat, in wata hudun ya cika, ujbira alal jima'i aw al firaqi bi talabi zawja, to ɗayan biyu, ko dai ya dawo ya kwanta da matar shi ko kuma a raba auren tabo saboda matan ta buƙaci haka. Fa hadhihi al mudda idza marra bil mar'ati nifasun lam yuhsab ala zawji. Wannan tsawon lokacin da ake yi na ila'i ba a kirgawa da kwanakin jinin biki, baya cikin watanni hudun. Wazida ala mashhur al arba'a bi qadar muddatihi. Dan haka sai a ƙara wazida ala shuhur al arba'a bi qadar muddatihi. In mutum yayi wa matan shi ila'i wata 4 kuma sai ta jego ta jinin biki na kwana 20, to ya zamo ila'in ya koma wata 4 da kwana 20 kenan. Bi khilafil haid, kaga shi ba shi haila ba a haka. Fa inna muddatahu tuhsabu ala zawji, tsawon kwanakin haila ana ƙirga shi a cikin kwanakin ila'i. Athalitha, na uku, albulugu. Kaga bambance bambancen haila da jinin biki, shi balaga ya hasulu bil haidi, yana aukuwa ne da haila, wala ya hasulu bin nifas, ba da jinin biki ba, domin li'anna al mar'ata la yumkinu an tahmila hatta tunzila, fa yakunu husulul bulugi bil inzal as-sabiq lil hamli. Don mace ba zai yiwu ta ɗau ciki ba face idan kwanta ya fito. To kaga kenan ainihin ta balaga ne da fitowan wannan kwan nata, ba da fitowan jinin biki ba. Arrabi, na huɗu, anna damal haid, jinin biki, idan qata'a thumma ada fil adati fa huwa haidun yaqinan. In jinin biki ya yanke ya dawo a cikin kwanakin al'ada, kaga yaqini dai jini ne na al'ada. Mislu an takuna adatuha thamaniyata ayyamin, kaman tana al'ada na kwana 8, fatarar haidu arba'a, daga haila na kwana 4, arba'ata ayyamin, thumma yanqati'u yawmaini, sannan ya yanke na kwana 2, thumma ya'udu, sannan ya dawo fi sabi'i wa samin, kwana na 7 da 8. Fa hadha al'aidu haidun yaqinan, wannan da ya dawo haila ne kan yaqini. Yathbutu lahu ahkamul haidi, Hukunce hukuncen haila duk sun tabbata akai. Wa amma damun nifasa, amma jinin biki, idan qata qabla al-arba'in, in ya yanke kafin kwana 40, thumma ada fil 40, sannan ya dawo cikin kwana 40 din, fa huwa mashkukun fihi, an samu shakka akan shi, fa yajibu alaiha an tusalli wa tasuma, za ta yi sallah ta yi azumi, alfarda sallan da azumin farilla almu'aqqat fi waqtihi. Dan haka duk za ta yi irin waɗannan azumi da sallah duka a lokutan su. Wa yahrumu alaiha ma yahrumu alal haidi ghayr alwajibati, amma za a hana ta abin da aka hana masu haila in ban da sallolin wajibi. Kwaga mu a nan wurin a mashabar Malikiya mun bambance cikin sauƙi. Idan mace jinin biki ya zo mata kafin 40 jinin ya ɗauke sai ya ƙara dawowa, in an samu kwana 15 a tsakaninsu wanda ya dawo al'ada ne. In ba a samu kwana 15 ba a tsakaninsu wanda ya dawo jinin biki ne. Da haka mu mashabar Malikiya mun rufe maganan, ba wani rikici a ciki, babu wani abin nan ɗemuwa. Ya ce wa taqdi ba'da tuhuriha ma fa'alatu fi hadha dam, duk sallolin da ta yi da wancan jinin kuma in ta ji in ta samu tsarki sai ta rama. To mu a masabar Malikiya kaga babu wannan. Kawai in dai jininta na biki ya ɗauke, idan ya dawo sai mu duba bayan kwana nawa ne ya dawo. Bai kai kwana 15 ba, ci gaban biki ne. Ya kai kwana 15, sabuwar al'ada ce. Kawai magana ta ƙare. Ya ce wa taqdi mimma yajibu alal haid qada'uhu, za ta rama abin da yake wajaba mai haila ta rama. Hadha huwa al-mashhuru inda al-fuqaha'i, ya ce wannan shine abin da ya shahara wurin malaman garin su min al-hanabila, na daga malaman mashabar hanbaliya. Was-sawabu, abin da yake daidai, anna dama idza awadaha fi zamanin yumkinu an yakuna nifasan fa huwa nifasun. Kaga malam ya dawo kan mashabar Malikiya cewa idan jinin ya dawo mata a lokacin da zai iya ɗaukan jinin biki, to jinin biki ne. Wa illa, in ba lokacin ba ne, fa huwa haidun, jinin haila ne. Illa an yastamirra alaiha fa yakuna istihada, sai dai in ya ci gaba har ya zamo istihada. Wa hadha qaribun mimma naqalahu fil Mughni, wannan yayi kusa da abin da malam ya ɗauko a cikin Mughni, an al-Imam Malik, daga al-Imam Malik rahimahullah, haythu qala, inda ya ce wa qala Malikun, al-Imam Malik ya ce in ra'atid dama ba'da yawmaini aw thalatha, ya'ani idan mace ta ga jini bayan kwana 2 ko 3 min inqita'ihi, daga yankewan jininta na biki, fa huwa nifasun, to ya zamo jinin ci gaba da jinin biki ne. Wa illa fa huwa haidun, in ba haka ba kuma to haila ne. Intaha. Wa huwa muqtada ikhtiyari Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, wannan shine abin da Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah ya zaba. Wa laysa fi dima'i shaykhun mashkukun fihi bihasabi al-waqi'i, babu wani jini da ake kira da suna jinin shakka, dan haka ba wancan magana. Walakin shakku amrun nisbi, shi shakka al'amari ne wanda yake danganta, yakhtalifu fihi an-nasu bihasbi ulumihim wa afhamihim, mutane kan saba gwargwadon iliminsu da fahimtar su. Wal kitabu was sunna fihi ma tibyanun likulli shay, Qur'ani da hadisi akwai bayanin komai a ciki. Walam yujibillahu subhanahu ala ahadin an yasuma marrataini, Allah subhanahu wa ta'ala bai wajabta kowa ya azumi biyu ba, aw ya tufu marrataini, ko ya tawafi biyu, illa an yakuna fil awwal khalal, sai dai in an samu matsala a na farko, la yumkinu tadaruku illa bil qada'i, wanda ba zai yiwu a gyara ba sai an maimaita. Amma haythu fa'ala al-abdu ma yaqdiru alaihi min at-taklifi, amma idan bawa ya aikata abin da zai iya wanda Allah ya dora mai, bi hasbi istita'atihi, gwargwadon iyawan shi, faqad bari azimmatuhu, ya kuɓutar da kanshi, kama qala ta'ala, yadda Allah ta'ala ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, wa qala fattaqullaha mastata'tum. Al-khamis, bambanci na biyar tsakanin haila da kuma jinin biki, annahu fil haidi idha tahurat qabla al'ada jaza li zawjiha jima'uha biduni karaha, cewa idan mace ta samu tsarki kafin al'adanta ya cika, to ya halatta mijinta ya sadu da ita. Tana al'ada kwana 6 sai ta ga tsarki ya zo mata bayan kwana 4, to ya halatta mijinta ya kusance ta, wannan ba makaruhi ba ne. Wa amma fin nifasa, amma in jinin haihuwa ne, idza tahurat qabla 40, in ta samu tsarki kafin ta yi 40, fa yukrahu li zawjiha, to makaruhi ne ga mijinta a jima'uha, ya sadu da ita, alal mashhuri fil mazhab, akan shahararren zance a mazhabar Hanbaliya.
Wasawabu, amma abin da yake daidai shine annahu la yukrahu lahu jima'uha, ba makaruhi ba ne in matarka ta gama jinin biki kafin 40, ba makaruhi ba ne ka sadu da ita, lafiya lau, ba wani matsala. Wa huwa qaul jamhurul ulama, wannan shine maganar mafi yawan malamai. Li'anna karahata hukumun shar'i yahtaju ila dalilin shar'i, dan in ka ce a makaruhi ne, hukunci ne na shari'a, sai ka kawo dalili. Walaysa fi hadhihi al-mas'ala siwa ma dhakarahu al-imam Ahmad an Uthman bin Abi al-As annaha atathu qabla al-arba'ina faqala la taqrabini, wa hadha la yastalzimu al-karaha li'annahu qad yakunu minhu ala sabil al-ihtiyati khawfan min annaha lam tatayaqqan at-tuhur aw min an yataharraka ad-damu bisababi jima'in aw li ghairi dhalika min al-asbab, wallahu a'lam. An ce an kyamaci haka ne saboda gudun kar ya zama jinin bai ɗauke ba, in aka yi jima'i jinin ya dawo. To ala ayi hal dai ba makaruhi ba ne in matarka tana jinin biki ta ga alaman tsarki ka kwanta da ita, wannan ba makaruhi ba ne. Sai fasali na gaba, alfasul sadis fi isti'mali ma yamna'ul haid aw yajlibuhu wa ma yamna'ul haml aw yusqituhu. Wannan fasali zai magana akan waɗansu hukunce-hukunce ne na zamani wanda muke kira da suna qadaya fiqhiyya mu'asira. Wayannan hukunce-hukunce na zamani, wato yin amfani da waɗansu magunguna da zai hana mace ta haila, ko kuma ta amfani da waɗansu magunguna lokacin hailan bai yi ba sai ta janyo shi, ko kuma ta amfani da waɗansu magunguna da zai hana ta ɗaukan ciki, ko kuma ta amfani da waɗansu magunguna da ainihin zai zubar mata da ciki. To na farko malam ya ce isti'malul mar'ati ma yamna'u haidaha, mace ta amfani da maganin da zai hana mata haila. Malam ya ce ja'izun bi shartaini, ya halatta amma akwai sharaɗi biyu. Al'awwal, na farko, Allah yukhsha darar alaiha, kada ya zamana ana ji mata tsoron in ta sha wannan magani yana da side effects, yana da cutarwa. To kusan ina gani daga wannan maganan malam za mu ce kwata-kwata ya hana ma amfani da shi, domin duk maganin da bature ke bayarwa wanda mace za ta sha ya hana ta haila, to yana da side effect. Wannan ka'ida ce zaunanniya. Ya ce fa in khashiyar darar alaiha min zalika fala yajuzu, in ana jin tsoron yin amfani da wannan magani zai cutar da ita, to bai halatta. Liqaulihi ta'ala wala tulqu bi aydikum ila tahluka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kar ku kai kawunan ku zuwa ga halaka. Wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunan ku, inna Allah kana bikum rahima, lalle Allah mai matuƙar jin kai ne a gare ku. Asani, na biyu, an yakuna zalika bi idhni zawji, wannan mata da za ta sha maganin da zai hana ta yin al'ada, to ya kasance ta sha ne da izinin mijinta, bayan kuma ba zai cutar ba. Bi idhni zawji in kana lahu ta'alluqun bihi mithla an takuna mu'tadda minhu ala wajhin tuhibbu alaihi tajibu alaihi nafaqatuha, musamman idan ya kasance shan maganin nan zai cutar da mijin, kamar ya kasance tana yin idda, in ta sha maganin da zai ainihin janyo mata al'ada ɗin, ko kuma maganin da zai hana ta al'ada, lokacin iddan zai ƙara tsayi, ciyar wanda mijin zai mata kuma zai ƙaru kenan, to sai da izinin shi. Fatasta'milu ma yamna'ul haid li mudda wa tazdadu alaihi nafaqatuha, kada mace ta sha maganin da zai ƙara mata tsawon idda dan mijin ya ci gaba da kashe kuɗi. Fala yajuzu laha an tasta'mila ma yamna'ul haid hina idhin illa bi idnihi, wa kadhalika in thabata anna man'a al-haid yamna'u al-hamla fala budda min idhni az-zawji. Hakan nan idan ya tabbata cewa maganin da zai hana haila zai hana ɗaukan ciki, to fa sai miji ya yadda. Wa ya thabata al-jawazu fal aula adam isti'malihi. Malam ya ce duk da yake mun ce ya halatta din in baya cutarwa inda izinin miji, malam ya ce to abin da yafi dacewa fa shine a guji amfani da waɗannan magunguna masu canza lokacin al'ada, illa li hajatin li'anna tarka at-tabi'a ala ma hiya alaihi aqrabu ila i'tidal as-sihhati was-salama, sai dai in wata larura ce ta sanya za a sha maganin, domin a bar mace akan ɗabi'ar da Allah ya yi mata ya fi dacewa, ya fi a daidaituwa akan lafiyanta da kuma kubutanta. Sai abu na biyu, isti'malul mar'ati ma yajlibul haid, mace ta amfani da maganin da lokacin hailanta bai ba zai janyo mata haila. Malam ya ce shi ma wannan amma isti'malu ma yajlibul haida fa ja'izun bi shartayn aidan. Al-awwal, shi ma akwai sharadi biyu.
Na farko, Allah ta tahayyala bihi ala isqati wajibin. Kada mace ta je ta sha maganin da zai janyo mata haila saboda ta bar wani aiki na wajibi. Mislu an tasta'milahu qurba Ramadan, kamar ta sha maganin janyo haila saboda azumi ya kusa, min ajli an tuftira, wai dan ta sha ruwa, aw litusqita bihi salata, ko kuma dan ta yin sallah, wa nahwa zalika, da irin wannan. Athani, na biyu, an yakuna zalika bi idni zawji. In za ta sha maganin da zai janyo mata haila, to sai da izinin mijinta in tana da miji, li'anna husulul haid yamna'uhu min kamal al-istimta', dan aukuwan haila zai hana mijinta samun kamala na jin daɗi. Fala yajuzu isti'malu ma yamna'u haqqahu illa bi ridahu. Ba ya halatta yin amfani da abin da zai hana miji haƙƙin shi sai dai in ya yadda. Wa in kana mutallaqatan fa inna fihi ta'jilu isqati haqqi zawji min ar-raj'ati in kana lahu raja'a. In mace an sake ta ne ta je ta sha maganin da zai janyo mata haila da wuri, to ta gaggauta ta gama idda dan kada mijinta ya samu daman dawo da ita, wanda duk wannan cutarwa ne. Jama'a, duka irin waɗannan abubuwa da magungunan nan na zamani da ake sha, shi ma duk sai an kiyaye sosai da sosai. Mas'ala ta gaba, isti'malul mar'ati ma yamna'ul haml, yin amfani da ƙwayoyin hana ɗaukan ciki. Shi ma malam ya ce shi ma iri biyu ne. Al'awwal, na farko, ayyam na'uhu man'an mustamirran fa hadha la yajuzu. Mace ta je ta yi wani magani wanda za ta daina ɗaukan ciki har abada, to wannan bai halatta ba, li'annahu yaqta'ul hamla fa yaqillu nasla, dan wannan yana yanke ciki kuma yana karanta zuriya, wa huwa khilafu maqsudi shari', wannan ya saba wa manufan shari'a, min taksiril ummatul islamiyya, na daga yawaita al'umman musulunci, wa li'annahu la yu'manu an yamuta auladu hal mawjuduna fatabaqa armala la aulada laha. Domin wa ya sanar da ita in tana ganin ta samu 'ya'ya ne isassu sun ishe ta, wa ya faɗa mata 'ya'yan ba za su iya mutuwa ba su batta babu 'ya'ya? Don haka bai halatta a sha maganin da zai hana ɗaukan ciki, mace ta daina haihuwa gaba ɗaya. Na biyu, ayyamna'uhu man'an mu'aqqatan, idan an sha maganin da zai hana ɗaukan ciki ne na ɗan wani lokaci kaɗan. Misal, misalin an takuna mar'a kathiratul hamli wal hamlu yurhiquha fatuhibbu an tunazzima hamlaha kulla sanatayn marratan aw nahwa dhalika fa hadha jaizun. Kamar mace da take yawan haihuwa, tana so ta mai da haihuwanta duk bayan shekara biyu, to wannan ya halatta. Bi sharti an yi adana bihi zawjuha, shi ma sai mijin ya yadda, wa Allah ya kuna bihi darrun alaiha, kuma kada maganin ya zamana zai cutar da ita. Wa daliluhu, dalilin da ya halatta a family planning amma duk shekara 2 a dakata. In aka yi family planning din shekara 2, to sai a tsaya. In Allah ya kawo rabo a karɓa da hannu bibbiyu, Allah ya mai albarka. Dalili ku anna sahabata kanu ya'ziluna an nisa'ihim fi ahadin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Sahabbai sun kasance suna zubar da maniyi a waje a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, min ajli Allah ta hamila nisa'uhum, dan kada matan su ɗau ciki. Falam yunhaw an dalika, ba a hana su ba. Wal azlu an yujami'a zawjatahu wa yanzu inda al inzal fa yanzilu kharaj al farji. Azlu shine kada mutum ya sanya maniyin shi a cikin mahaifan mata ya zubar da shi a waje. Saboda haka wannan ma abun kula ne sosai, kuma abun da ake ƙara ƙarfafawa, lalle waɗannan magunguna yawanci waɗanda ake amfani da su wurin hana ɗaukan ciki, to yawanci suna da side effect matuƙa gaya. Daga nan ne ake samun kansa, daga nan ne ake samun fibroid, daga nan ne ake samun waɗansu infection da sauransu. Da haka mata su kiyaye. Idan kin dakatar da ɗaukan ciki shekara 2, wannan yaron ya samu shekara 2, sai ki samu wani cikin. Sai ya zama tsakanin wa da ƙani ɗin za a iya samun shekara 2 da wata 9 ko shekara 3. Ya isa hakan nan. Allah ya shi albarka. In Allah ya kai mu gobe za mu yi darasin ƙarshe, ko kuma darasinmu mai zuwa ne darasin ƙarshe a wannan makaranta tamu ta neman ilimi akan al'adan mata. Wassalamu alaikum.